إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ƙara ba mu ikon daman zama a wannan kujera da ba tamu ba, kujera ta aro, kujeran da malamanmu ne suke zama a kai. Amma kasancewan yau malam baya nan, wanda muna sa ran insha Allah za su tashi gobe insha Allah domin umara, gabatar da ibada ta umara da kuma wato taro na limamai da malamai na duniya baki ɗaya insha Allah. Muna fatan Allah ya kai mana su lafiya, Allah ya dawo da su lafiya. Kafin mu fara karatu, muna masu addu'a ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, wanda shine babban ma'aikaci a cikin wannan masallaci daga cikin ma'aikata, Malam Musa Badamasi, wanda aka fi sani da Garkuwa, wanda ɗazu Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, yana tsakiyar aiki a cikin masallaci kuma ya yanke jiki ya faɗi. Kuma alhamdulillahi a jikin da sauƙi, muna fatan Allah ya ƙara masa sauƙi bisa sauƙin da yake samu. Kuma akwai tsohon limamin wannan masallaci, Sheikh Abdulhamid Balelawali, wanda shi ma yana kwance a asibiti, muna fatan Allah ya ba shi lafiya. Akwai babban malami a wannan gari namu na Kaduna, kuma babban limami a masallacin SMC wanda ake kiran shi Masjid Saba, Malam Sheikh Sa'id, wanda Allah ya masa rasuwa yau da safe, kuma an masa jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanada bayan sallan azahar. Muna fatan Allah ya ji ganshi, Allah ya ramshe shi, ayyukan shi na alkhairi Allah ya saka masa da su. To, idan ba za ku manta ba, wannan kamar shine kila zama na biyu da zai zama to mun yi a irin wannan damar da muka samu. Sai muka ce bari mu yi karatu akan abin da muka fi ido akai, shine kiran sallah. Wanda mun yi bayani a wancan zama na farko akan menene kiran sallah, sababin samun kiran sallah, idan ba za a manta ba duka, wanda mun yi bayani a kai. Abin da muka tsaya kai, mun tsaya kan sharɗan ingancin kiran sallah. Wasu sharɗa ne waɗanda sai an cika su sannan kiran sallah ya inganta. Idan an kira sallah babu ɗaya daga cikin wannan sharaɗin nan, sai a ce wannan kiran sallan bai yi ba, sai an sake shi. Kuma sharɗan mafi sauƙin su mun kawo guda tara ne. Da a ce karatun yi shi rana ita ne, da ƙila sai in bi in yi tambaya, ƙila ko wanda za su iya maimaita muna. Amma tunda karatu ne wanda ba a yi shi a jere ba ne, to ta yi ƙila za mu maimaita, mu tashi da kan sababu abin nan, shuruɗi sihhatul adhan, sharɗan ingancin sallah, kiran sallah. Amma kafin nan za mu ƙara mu koma baya mu ƙara jin mahimmancin wannan ibada da falalarta, domin mutane san cewa kiran sallar nan fa da ake ba wai ibada ne na idan mutum ya rasa aikin yi ko kuma idan mutum ya zamanto bai da wani abin yi ba, kamar yadda wasu ka canfa da. Ka san da an canfa a cewa idan ma kana kiran sallah kai da arziki shikenan, sai dai ka gani ana yi a gidan wasu ko wannan da ne. To amma wanda suke wannan canfin su ma yanzu sun dawo daga wannan canfin. Na'am, a'a, ba sai ko ambata ba, ai haƙuri, kada a kira, a'a, ba ka'idan karatu ba a cewa su wani, kada a kira wasu dai. Amma dai ibada ce wacce take saboda mahimmancinta bai gaza dukkan mahimmancin ibadu da kasan ana yi ba, domin shi ma wahayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kuma Allah ya umarni a yi sa. Ina fata an fahimci na kyau. Saboda mahimmancin wannan ibada ta kiran sallah ne fa sai da aka samu malamai sai da suka wasa ƙwaƙwalwa tsakaninsu, suka kai suka yi komo akan wai ma da limami da ladani wa ya fi muhimmanci, ko kuma da kiran sallah da limanci. Saka haka aka yi wannan wato musabaka zan ce, ko kuma in ce challenges da aka yi, debates tsakanin malamai tsakanin kiran sallah, ibada ta kiran sallah da ibada ta limanci, wacce ce tafi muhimmanci ko wacce tafi falala? Da kuma kowa ya ba da nashi Kowa ya ba da nashi dalilan, kowa ya ba da nashi dalilan akan cewa wannan shine tafi falala. Wayannan ma masu cewa kiran sallah shi ya fi limanci falala, su ma sun ba da nasu dalilan. Asali lura da dukkan dalilan da suka ba da akan cewa limanci ya fi kiran sallah falala, shine suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kiran sallah ba amma ya limanci, ko ba ka ba ne? Suka ce to wannan kiran cewa kiran sallah ya fi limanci ya fi kiran sallah falala, amma zancen ba haka yake ba. Ba rashin falala ba, girman falala ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla ya ɗauki wannan ya bar wannan ba. Maslaha ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba, shi yasa ya ɗauki wannan ya bar wannan. Shi kiran sallah, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane sallah, da zai kira sallah, to fa lokacin da ya kira sallan nan, idan baka amsa kiran sallan nan ba za ka kafirta a lokacin. An ji wannan dalilin? Domin ba yiwuwa mai shari'a wanda aka ba shari'a ya zo ya kira ka ya ce taho ka ci gaba da sana'a ka kuma ka zauna a cikin musulunci, ba zai ba. Ina fata an fahimci ko. To da wannan maslahar shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira sallah ba. Na ɗaya ke. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira sallah ba. Duk da wannan maganar ta yi rauni, wasu sun ce, wasu ina ga muku maganar wasu malamai ne suke ce ba zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a kansa ba. Inda zai shaida, zai ba da shaida kuma akan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, da sai a rasa fahimtar to wane ne, wani Muhammad ne manzon Allah. To amma wasu malamai suka ce a wannan hujjar tana da rauni, domin ai in ba ma a kiran sallah ba, a wajen muqaddima ko a wajen khutba ai yana cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko ba ka ba ne? Zaka wannan shi yasa wancan ta yi rauni. Amma babban abin da malamai suka tsaya a kai aka kafa hujja akan cewa dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi limanci bai zaɓi kiran sallah ba, saboda shi kiran sallah akwai buƙatuwan a tsaya a kiyaye lokacin, a kiyaye lokaci. Ibada ce da take buƙatar mai kiran sallan ya tsaya ya kiyaye muraƙabar lokaci, ya muraƙabar fitowar rana, ya muraƙaban zawalin rana, ya muraƙaban abin nan gurubin shamsi, faɗuwar rana, da kuma ɓacewar shafaƙi da fitowar alfijir. To wannan aiki idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ɗauki wannan aiki, to zai shigaltu kuma akan wasu ayyuka na sauran al'umma da ke kansa. Ina fata an fahimci, domin akwai sulhu tsakanin makwabta, akwai isar da saƙon manzanci zuwa wuri kaza. To kiran sallah ya ce zai zauna kiran sallah zai hana shi yayi wa'innan abubuwan, domin ana buƙatar mai kiran sallah ya zama to baccin yanzu da zamani ya kai ga akwai alat waɗanda gadget wanda suke nuna maka lokacin sallan ya kusa da sauransu. Yanzu misali kamar abubuwan da ke nuna tun daga sauran minti 30 kafin lokacin kiran sallah zan fara duba agogo na yana karanta mu lokaci na yi, kuma zai yi ɗiɗi cewa lokacin kiran sallah yayi, ba fa ƙarfe kaza yayi ba, lokacin kiran sallah yayi. Da wancan lokacin babu wannan gadget ɗin, kai ne mai kiran sallah zaka je ka hau inda zaka duba ka tabbatar da cewa wannan alfijir na gaskiya ne ya fito, ba alfijir na ƙarya ba ne, domin ka tantance lokaci yayi. Kai ne za ka tsaya ka duba yanayin tsayuwar rana a tsaki a sama, sannan ka kula da zawalinta. Idan ka tabbatar da zawalinta sai ka zo ka kira mutane sallah na azahar. Kai ne za ka kiyaye a lokacin da inuwarka a wancan lokacin, kai mai kiran sallah, kai za ka kiyaye tsawon inuwanka ya yi daidai da tsawonka bayan inuwar zawali. An gane? Kai mai kiran sallah, kai za ka je ka duba tsawon inuwanka ya yi daidai da tsawonka bayan inuwar zawali. Kiran sallah fa ba wasa ba ne, it's a profession. Ina fata an fahimci shirkin. Sannan kuma kai ne mai kiran sallah za ka kula da cewa magariba, rana ta faɗi, ghurubi shams. Sannan kuma baccin ayi sallan kai za ka zo ka sa ido akan ɓacewar shafaƙi.
Ka ce sannan sai ka zo kira mutane sallar isha'i. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kiran sallah amini ne. Limami shi mai nauyi ne a kansa, ma'ana damin wanda akwai nauyin amanar mutane na sallar mutane a kansa, wanda in ya ɓata musu sallah kuma sai ya biya su. Shi kuma mai kiran sallah nan suna sun cewa wal mu'adhdhinu mu'tamin, shi mai kiran sallah abin amincewa ne, amini ne, saboda mutane sun aminta da mai kiran sallah. Idan ya kira musu sallan azhar, sun yadda sun aminta cewa rana ta yi zawali, za su bar da abin da suke zo su yi sallan azhar. Sun yadda in ya kira sallar la'asar cewa yanzu inuwa ta kai kama ɗinsa, ta kai kama lokacin da la'asar. Suna ka ba bincike da sun kira sallah kawai, eh, mun yadda lokaci yayi kawai. Mai kiran sallah da ya kira sallah sun yadda cewa eh, rana ta faɗi ne, bari mu ɗauki ruwa mu sha ko mu ci dabino mu karya azumin mu. Kaga ashe aminin al'umma ne. Ina fata an fahimci gam. Zaka wannan ɗan takaitaccen abubuwan muhawara da ake tsakanin malamai kenan, tsakanin falala tsakanin mai kiran sallah ko kuma tsakanin kiran sallah da kuma limanci, kowanne da irin falalarsa da kuma muhimmancinsa da yake da shi. To mu muna magana ne akan kiran sallah, wanda shi kiran sallah a musulunci wata alama ce babba wanda yake da muhimmanci na ruhiyya wal ijtima'iyya. Ruh na da muhimmanci, importance na mutum shi kaɗai, wanda ke gyara maka jiki, wanda ke gyara ruhin mutum, da kuma ke da tasiri a cikin wato society, societal abun nan, tasiri da yake da shi. Yace shi kiran sallah shine i'lanun bi dukhuli waqti salati wa da'watul muslimina lis salati fi jama'atin. Shi kiran sallah shine sanar da cewa lokacin sallah ya cika, ya shiga, sannan kuma kiran musulmai ne su zo su haɗu su yi sallah a cikin jam'i. Duk kiran sallah ke fana haka. Wa izhar sha'air al-islam wa az-zahira, sannan kuma kiran sallah ke nuna cewa a wannan ƙasar ko a wannan garin akwai musulunci. Ina fata an fahimci. Duk inda kai tafiya, duk garin da za ka tafiya, duk inda ka je, da zarar ka ji kiran sallah sai ka ji ka samu nutsuwa cewa eh, akwai musulunci a wannan garin. Amma da zarar lokacin sallah yayi, ka kasa ido, ka kasa kunne, ka ji baka ji kiran sallah ba, ba alama kuma inda za a kira sallah, sai ka ji ka cewa ba inda kake ba cikakke kake ba, mutukar kai musulmin ne sosai. To kiran sallah alama ce daga cikin alamar da take bayyana musulunci. An fahimta? Sannan yana da falala mai girma, wanda masu kiran sallah kuma suna da wani girma da matsayi a wurin Ubangiji, domin da kiran sallansu suke koran shaiɗan. Sannan kuma kowa zai ba da shaida a kansu ranar tashin alƙiyama. Kai ya ishe ka a wajen bayani cewa shi kiran sallan nan yana bayyana alama ga musulmai da bi awqatil ibada wa tadhkirihim lahum bit tauhid wal ijtima', cewa kiran sallan nan yana ƙara tunatar da mutane akan tauhidi, kaɗai ta Allah, da kuma haɗuwar musulmai a wuri ɗaya, unity. An fahimta ko? Bari mu ɗan fara daga cikin ahammiyatihi ruhiyya wa ijtima'iyya lil adhan. Akwai ahammiya, wato mahimmancin kiran sallah da tasirin da yake yi a cikin zuciyar al'umma, da kuma tasirin shi a cikin wato ɗaiɗaikun al'umma, tasirin da yake a cikin zuciyar ɗaiɗaikun al'umma da kuma ruhinsu, da kuma tasirin shi a cikin society gaba ɗaya. Yace المسلمون يدخلون وقت الصلاة فلا تجوز الصلاة قبل دخول الوقت. إعلان نعم. Yace daga cikin muhimmancin kiran sallah akwai ilamin bi dukhul waqti salati. Yace akwai sanarwa mai cewa lokacin kiran sallah yayi. Yace al-adhanu yu'allimu al-muslimuna bi dukhul waqti salati. Shi kiran sallah yana sanar da mutane cewa lokacin sallah ya shiga, kuma fala tajuzu salatu qabla dukhul waqtiha ash-shar'i.
Domin sallah ba ta halatta a yi ta a cikin wannan, a yi ta a lokacin da ba lokacin da shari'a ta inda ta. Misali, ka zo kai sallan azahar, zawali bai ba, to wannan sallah ba ta yi ba. Sai ce kuma kiran sallah da yin sallan da mutane ke yi a cikin jam'i saboda an kira su zo su yi, ya ce wannan wani dalili ne da ke nuna cewa al'ummar musulmai tana tafiya, tana bin wani manhaji sosai, tana bin wani tsari na rayuwa wanda yake tafiya akan lokaci. Ina fata an fahimci da kyau. Bi khususi ibadatiha, ta yadda aka keɓance wannan ibadojin da yi da lokaci. Sai malam yake cewa daga cikin mahimmancin kiran sallah akwai da'awatu ilal jama'a, kiran mutane su zo su yi jam'i. Ba wai in an kira sallah ba ana nufin kawai ka zauna a cikin ofis ɗinka kai sallah kai kaɗai, ko kuma kai sallah a cikin ɗakin kai kaɗai. A'a, ana kiran al'umma ne su zo su taru a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, su taru su yi sallah, mutum ɗaya jagorance su. Wanda wannan taruwan nan yana ƙara koyar da musulmai yadda za su haɗa kai su ne. Idan kun haɗa kai za ku yi nasara, amma idan kun rarrabu kuma akwai fashal, akwai rushewa. Sannan daga cikin mahimmancin kiran sallah akwai izhar sha'air islam, cewa bayyana wato alama na musulunci. Wannan na yi bayanin shi ɗazu, cewa duk inda ka je ka ji akwai kiran sallah, zaka samu nutsuwa cewa wannan gari na musulunci ne. Sannan kuma a cikin kiran sallah akwai tunatar da mutane game da tauhidi, kaɗai ta Allah, cewa Allah shi kaɗai ne, la sharika lahu. An fahimta ko? Inda kace Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, inda kace ashhadu an la ilaha illallah, kaga nan tauhidi ne, ka shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. To kaga wannan ibada, cewa babu bauta Allah sai Allah, kaga wannan kaɗai ta Allah ne. To daga nan malam sai take ta sai ya ce to kiran sallan nan yana da wasu falala masu yawa, kuma akwai lada da yawa da masu kiran sallah suke samu. Daga cikin falalar kiran sallah da yake da shi, fadlul adhan, akwai cewa shi da kiran sallah ake koran shaitan. Saboda da zarar mai kiran sallah ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, to duk shaiɗanin da ke wurin zai gudu. Shaiɗan zai gudu, bai zama, shaiɗan bai zama a lokacin da ake kiran sallah da inda ake kiran sallah. Ya zo a cikin hadisi wanda daga baya za mu karanta hadisi in lokaci ya ba mu dama, cewa yanbaghi alal muslimi an yadhkura fi kulli waqti salat, fal adhan yatrud ash-shaytan wa yamna'uhu min ifsad salat al-muslimina wa ilhaihi anha. Yace kiran sallah yana koran shaiɗan kuma ya hana shi ɓata wa musulmai sallah da kuma kawar masa da hankali game da sallan nan. Wani yana daga cikin falalar kiran sallah. Hadisin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mai kiran sallah ya kira sallah, shaiɗan zai juya, adbar shaitan wa lahu buraqu. Ma shaiɗan zai juya ya ta gudu, kuma yana tusa, yana fitar da tusa, kuma yana toshe kunnensa, bai sai kiran sallah. Ba zai daina gudu ba har sai ya ji an daina kiran sallah, sannan zai daina gudu ya nemi ya dawo a inda yake. Sannan haka nan da zarar an fara ta da iqama, shaiɗan zai ƙara gudu, zai bar wannan wurin, ba zai dawo ba har sai lokacin da aka daina, aka gama ta da iqama, liman ya kabbara sallah ya fara sallah, to lokacin sai ya dawo. Shi yasa ni a nan wannan yana daga cikin dalili a wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kiran sallah ya fi limanci matsalan falala, domin yin limanci bai koran shaidan. In kun yarda da ni ba, yin limanci bai koran shaidan, amma kiran sallah fa, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ana kiran sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce cewa shaidan bai zama, guduwa yake yi. Kiran sallah da iqama suna koran shaidan. Da an gama kiran sallah, da an gama iqama, shaidan ɗin nan dawowa yake yi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi nan, sai ya zo ya shiga tsakanin zuciyar mutum da sallarsa, sai ya fara ce ma mutum, ka tuna kaza mana, kaza ya aka kaza ya faru. Ku duk kai da kai ka wannan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ka duba gani, akwai abin da kila tun safe kana neman shi, Ka neme shi ka rasa inda za ka same shi. Wallahi kana fara sallah kana cewa Allahu akbar, in dai ka fuskanci alƙibla ka ga Allahu akbar, sai ya tuna maka cewa ga inda abin yake. Ko kuma wani labari ne, ko kuma wata magana ce aka rasa gano kan inda take, ko wani abu ne ka sani ka rasa gano ansa shi, in baka yi hankali ba sai ka tada sallah sannan shi zai gaya maka ga inda abin yake, ga inda abin yake. Ba don komai ba, dan ya karkatar da zuciyarka daga ganawar da kake da Ubangijinka. Shi abin da yake so ke burinsa, idan kana sallah wannan hasken da ake samu na sallah kakka same shi, wannan ɗanɗanon da ake samu na ganawa da Ubangiji kakka same shi, wannan maganan da kake da Allah so yake Allah ya fushi da kai, ya juyar da kai, kada ka samu wannan ɗanɗanon sallan nan, wannan zaƙin sallan nan, wannan ganawa da ake da Ubangijin nan. To shi ɗan yana maka wannan baƙin cikin da sun saba, sai ya zo ya tuna maka kaza, ya tuna maka kaza, har ka zo ka rasa ma kai nawa ka sallata, raka'a biyu kake ciki yanzu ko ta uku ne, shikenan kabali ya zo ko ba a ta zo. Ina fata an fahimci da kyau. To muna fatan Allah, shi yasa yana daga cikin addu'an shiga sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Wa zai tuna mu? Eh, don mun tuna za mu ambata insha Allah daga cikin addu'o'in du'al istiftah na sallah insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, kiran sallah shi ma wajibi ne. Wallahi ba na jin ka daga can nesa, kunne na kila. Na'am. Eh, shi ma wajibi ne ai. Idan wala da ka dan matso kusa ka ce wanda bai yawa ba.
Wanda iya kuma ina iya samun tangarɗa a wani matsala wajen kiran sallah. Amma shi ko limanci wajibi ne liman ya limanci. Idan ba ya limanci ba, ka zo mutum ya yi magana sallah ne. Saboda haka bambancin kiran sallah da limanci akwai bambanci.
Eh, yanzu ba tambaya kake ba. Ana ba tambaya kake ba. Eh.
Ai ka ce magana ana iya liman a wajen sallah.
Ana iya.
Magana da su zai iya da liman ko da limamu a cikin sallah. Shi ma haka ai mai kiran sallah ne, shi ma shi ne ake kiran.
To shi ma mai kiran sallah a lokacin yin kiran sallah, in ya kabbara sallah yana sallah, ai shi ma bai fi ƙarfin shaitan din ba. Eh, ai ina ga kun bai magana muka mace wannan ko na yi. To Allah ya sa mu dace. Na'am. Eh, yana maganar falala ne? A to wannan ai bai wannan bayan na shi bai da alaka da falalan kiran sallah ko falalan limanci ai. Yana daga cikin falalan da masu kiran sallah suke da shi shine za su tashi ran tashi alƙiyama sun fi kowa tsawon wuya. Ya zo a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa almu'adhdhinuna atwal nasu anaqan yawm al-qiyamah, masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya ranar tashin alƙiyama. Wa min fadail al-mu'adhdhinina annahum sayakuna lahum makanatun 'azima yawm al-qiyamah, haythu anna a'naqahum satakuna atwal min ghayrihim. Mala ya ce daga cikin falalan kiran sallah cewa masu kiran sallah cewa suna da wani matsayi mai girma a ranar tashin alƙiyama, ta yadda wato wuyansu zai fi tsawo sama da wuyan waɗanda ba masu kiran sallah ba. An fahimta? A wani bayanin kuma jawabin malamai suka ce abin da ya sa aka ce za su fi kowa tsawon wuya ranar tashin alƙiyama ba za su tashi kamar raƙumai ba ne. Za mu karanta a cikin wasu hadisai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kira sallah, idan mai kiran sallah ya kira sallah, to duk abin da ya ji sautin wannan mai kiran sallah, mutum ne ko aljani ne, sai ya ba da shaida a gaban Allah cewa wane ya kira sallah. To yawan shaidan da zai samu a gaban Allah ran tashi alƙiyama shine ake nufin da an ambata sunan shi an ce Usman Alqasim, to kowa ya san Usman Alqasim domin ya ba da shaida cewa ya kira sallah.
Misali na ba da, an gane? Muna fatan Allah ya tabbatar masa da haka da mu baki ɗaya. So wannan shine a ɗan taƙaice abin da muke magana akan ahmiyatul adhan, wato muhimmancin kiran sallah, wanda a wancan sati idan ba za a manta ba, ko kusan sati ne kenan ku samu damar kiran irin wannan, mun yi bayani akan haka. Wannan ya zama to kamar maimaitawa ne. Ina ganin ba laifi mu ƙara maimaita sharuɗa na ingancin kiran sallah na ko? Wanda muka ce daga cikin sharuɗa na ingancin sallah, tunda dama lokacin a wancan ranar lokaci ya muna halinsa, a gurguje muka yi su, yanzu ma lokacin ya kusa yi. Muka ce sharuɗa na ingancin kiran sallah akwai al-islam. Kafin mai kiran sallah ya kira sallah, ce sallah kiran sallah ya inganta, dole ya zama to musulmi ne. Ba mutum zai zo ya shiga irin shigar Larabawa da gemun Larabawa da komai da komai, ko kuma mutum ya shiga irin musulunci, ga rawani ga gemu, zai kira sallah, kuma ya kira sallan ya yi irin kiran sallah saboda ya tashi a cikin musulmai, ya ji yadda ake kiran sallah, har shi ma zai ɗauki lasfika ya kira sallah, ya yi kiran bani ya zo ya kira sallah. To ana zuwa sai ga ai Jacob ne kira sallan nan fa, ba malam kaza ba ne da ya kira sallah. Da haka wani kiran sallan ba za a yi sallah da shi ko da ya kira sallan a lokacin da ake kiran sallah. Ina fahimta, an fahimta da kyau. Abu na biyu aka ce at-tamyiz, shine zamanto yaro wanda zai iya bambance tsakanin daidai da rashin daidai. Yaron da ya san menene ciwon kansa, ya san me zai cutar da shi, me zai amfanar da shi, to ko bai kai shekarun balaga ba, in ya kira sallah to wannan kiran sallan yayi. Amma idan wanda bai kai ga wannan matsayin ba, ƙaramin yaro mayo sosai ya kira sallah, ko mai zaƙin muryan, wannan kiran sallan ba za a yi ibada da shi ba, sai an sake kiran sallah. An fahimta? Al'adala wal amana, dole mai kiran sallah ya zama to mai adalci ne, mai riƙon amana ne. Ranar na mana bayani da aka ce wani adili ne, ba ana nufin kwata-kwata wanda bai saba ma Allah ba ne, baya yin kuskure. A'a, abin da ake nufi adali shine wanda daidai shi ya rinjayi kuskurensa, domin kowannen mu masu kuskure ne, ko annabawa ne kawai sun manto ma'asumai, sai mala'iku ko da haka dukan sauran wanda ba su ba, kowa zai iya yin daidai, kowa zai iya yin kuskure. To amma inda mutum ya zamanto kafin ka iya irga kuskuren shi guda ɗaya sai ka irga daidansa guda biyar, guda bakwai, sama da haka, to wannan sai a kira shi adili ne. Ina fata an fahimci ne. Ba kuma shi ke nuna cewa san tsira shaidan ba zai iya kwasar sa wata rana ba. Dole mai kiran sallah ya zamanto adili, kuma ya zamanto mai amana. Fasiki ya kira sallah, ka'ida ba in dai fasiki ne aka tabbatar da mai kiran sallah fasiki ne, fasikancin da ya bayyana a fili aka san fasiki ne, to ba za a sanya shi ya kira sallah matuƙar akwai wanda ya iya kiran sallah kuma ba fasiki ba. Ina fata an fahimci na kyau. Jama'a, mu koyi riƙe amana. Abin da yasa aka ce ana son lallai mai kiran sallah ya zama to mai amana, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-mu'adhdhinu amin mu'tamid, wanda ba amintacce ba, wanda ya saba ha'inta, wanda bai da amana, to ai abu ne mafi sauƙi ya rudar da mutane akan ibadarsu, ya kira musu sallah lokaci bai ba, ko ba ka ba ne, lokaci bai zai sa su zo su sha ruwa su karya azumin su, ko kuma wani abu kamar haka. Wato dan haka ake son mutum wanda ya san amana kuma yake riƙon amana, a ba shi kiran sallah domin ya kiyaye amanar mutane na ibadarsu. Sannan sai al'ilmu bi awqatis salati wajibi ne wa sharaɗi ne na ingancin kiran sallah, ya zamanto mai kiran sallan yana da ilimi akan lokutan sallah. An fahimta ko? Su ne irin bayanin da ne muna ɗazu a wancan lokacin. Yanzu kuma tunda akwai, Allah ya sauƙa al'amura, akwai gadgets irin wa'annan da suke nuna lokaci, akwai agogo kamar wannan, akwai kalanda, to zamanto dai mai kiran sallan yana da ilimin da zai iya kallon kalandan nan kullum, ya iya duba ta gane cewa an samu ƙarin minti kaza ko kuma an samu raguwan minti kaza. An fahimta? Eh, amma lallai ya zamanto, amma in dai dinkin dankon ne wanda kwata-kwata ba zai san lokacin kiran sallah ba, bai san abin nan ba, bai da ilimin abin da bai kamata a bashi kiran sallah ba, domin mafi sauƙi ne ya dinga kira mutane lokacin sallah bai ba. An gane ku? Sai ce tartibul kalimat al-adhan kama waradat bihi sunna, Wajibi ne na sharɗin ingancin kiran sallah, ko da an kira sallan nan in dai ba a jeranta wannan kalaman ba kamar yadda ya zo a cikin sunna a hadisi, to wannan kiran sallan bai ba, sai an sake shi. Sannan mutaba'a kama bainal kalimatihi, ta yadda dole ya zama to kiran sallah akwai mutaba'a tsakanin kalmomin su. Daga wannan kalman ka karanta, ka kira, daga ka faɗi wannan kalman, sannan sai wannan kiran, sai wannan, sai wannan, sai wannan. Ta yadda ba a san in ka faɗi wannan kalman ko ka faɗi wannan jumlan ko ka faɗi wannan siga abin nan, kafin kai ta bi kuma sai ka tsaya ka yi wani abu daban. To wannan shi ma kiran sallah ne zai iya ɓaci, ya zama to dole sai an sake shi. Kamar misalin mene? Mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sannan sai mutum ya tsaya ya ce, "Kai Usman, je ka gyara mun lafiya nan, kai kuma wani je ka ɗauko kaza ɗin nan," sannan zai ce ashhadu an la ilaha, kaga nan ba mutaba'a, wannan kiran sallan sai an sake shi, ya lalace. Ina fata an fahimci, dole a zama to mutaba'a. Allahu akbar, Allahu akbar, kai shi har ƙarshe kawai. Sannan sai na takwas, an yakuna al-adhan fi waqti as-salat, sai zamanto wannan kiran da aka yi, annida'un da aka yi, kiran sallah ya zamanto a lokacin sallah. Ranar na yi bayani, na ƙara nana ta nan wurin, ce duk wanda ya kira sallah lokacin ta bai ko da minti 2 ne, ko da saura minti 2 ne lokacin ya shiga aka fara kiran sallah, kafin a gama lokacin ya yi, to kiran sallan bai ba. Kamar yadda bai yiwa a yi sallah, kamar yadda bai halasta, kamar yadda ba za a yi kiran, kamar yadda ba za a yi sallah ba sai lokacin ta ya shiga, haka nan kiran sallah ma ba za a yi shi ba sai lokacin shi ya shiga. Duk wanda ya kira sallah lokacin sallan bai shiga ba, wannan kiran sallan babu shi, sai an sake shi. Kiran sallah biyu ne kawai a shari'a aka shari'anta za a iya yin su kafin lokacin kiran sallah. Na farko shine nida'ul awwal lisubh, shine kiran sallah na farko na asuba wanda ake yi domin a faɗakar da mutane masu bacci su tashi, yanzu ku tashi ku jahaza kanku kafin lokacin sallah. An fahimta? Wanda kuma ke cikin ibadan dare ne, to kiran sallah ta nuna mai to yanzu ya dan sassauta, yanzu ya zo ya fara jahaza kanshi kuma kafin shigowar liman. Kiran sallah na farko kenan. An fahimta? Kuma kiran sallah na farko, jama'a, siyasa ce kawai ta sa, siyasa ce ta addini ko ce siyasa ce ta abin da ta sa aka bambanta, wasu suke kiran sallah na farko su ce, kiran sallah na biyu ce as-salatu khairun min nawm. Amma asali abin da aka sani a ilimi, kiran sallan farko shine as-salatu khairun min nawm, ba na biyu ba. Ko Saudiya da suke kira su na biyu, ba wai ke nuna cewa shine daidai ba, ba daidai ba ne. Daidai shine kiran sallah na farko, domin ai abin a bayyane yake. Waye cikin masu kiran sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mutum biyu, daga Bilal sai Abdullahi ibn Umm Maktum, wanda shi makaho. To a cikin su biyun nan waye yake cewa as-salatu khairun min an-nawm? Shine abin tambaya. Bilal shine ke kiran as-salatu khairun min an-nawm, ba Abdullahi ibn Umm Maktum ba. Shi kuma Bilal shine ke kiran sallah na farko, shikenan. Ba shi ke kiran sallah na biyu ba, shine ke kiran sallah na farko a asuba. Shi wannan makawon shine mai kiran sallah na biyu, kamar da ya tabbata a hadisi. Aka ce wa kana rajulun a'ma, shi ya kasance shi makawo ne ma bai san lokaci ba, har sai an taɓa shi an ce as-sala, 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 sannan ya gane cewa lokacin kiran sallah ya, sai tashi kira sallah. Ina fata an fahimci rikin. To magana dai mafi inganci ke ta ce kiran sallah na farko ta ce ake cewa as-salatu khairun min an-nawm. Annabi kuma sai a kira sallah yadda aka saba kira. Sai na tara shine ake cewa an yakuna al-adhan bi lughati al-arabiyya wa bil alfaz allati waradat biha as-sunnah. Dole kiran sallah ya zo da larabci ne da kuma yadda lafuzan suka zo a cikin sunna. Eh, wato na biyu shine lokacin sallar juma'a. Ya ce ban faɗi, na ce salloli guda biyu ne ake kiran a lokaci biyu ne ake kiran sallah wanda lokaci bai ba. Na farko nidawul awwal kamar yadda muka ambata, annabi kuma shine shi ma dai nidawul awwal ne a ranar juma'a. Shi kuma lokacin sayyidina Uthman ne aka faɗaɗa wannan, saboda lokacin musulmai sun yawa sosai, kuma da yawa lokacin mutane sun a kira sallah sai su zo masallaci da kayan da suke gona da sauransu da gami da sauransu. To za ka sai na Umar ko Za ka sai bayyana a lokacin aka shar'anta a kira sallah na farko, ta yadda mutane za su tashi daga inda gonarsu ko daga masana'antarsu ko da wani abu, su zo su yi wanka, su sa kaya su yadda ya dace, su zo su yi sallah. Shi asali kiran sallah na biyu, lokacin da liman zai hau mumbari, ai kira ne wanda asali kowa na masallaci, duk an riga an halarci lokacin masallaci. Haka liman sai ya zo kawai sai ya zauna akan mumbari, sai ya sallama, yana zama akan mumbari, sai a kira sallah na biyu kawai, shi kenan sai fara hutuba. Ba wai shi ne sallan da ake alanta ma wai shi ka bar abin da kake karɓar shago ka bar ka zo masallaci ba. Ina fata an fahimci ne. To wannan lokacin an kira sallah, hutuba ko za a fara. Shi yasa a lokacin haramun ne duk wani abu da zaka san ma kana yi, an haramta maka kawai ka zo ka saurari ambaton Allah ne, shine ka saurari hutuba da kuma sallar da za a yi. In an yi da sallah, fantashiru ila fantashiru wa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi dhalikum khairun lakum in kuntum haka ne. Allah ya sa mu dace. Shin mata za su kira sallah? Na wa alaikum salam. Eh, haka inda mun ɗauko tarihi duk za mu ɗauko wannan bayani. Yanzu muna yi alal talkhis ne, shi yasa ba mu buɗa ba. Ina fata mun shi. Shin mata za su kira sallah? Eh, an sunnanta mata kira sallah. Sai ce la yundabu lin nisa'i al adhan, ba a sunnanta mata su kira sallah ba. Khashyat al fitna fi raf'i al aswat, saboda in mace ta daga sauti za ta kira sallah, fitina za ta bayyana sosai. Wani kawai zaƙin muryan kawai zai bibiya kawai, ba sallan zai biyo ba. An yadda? Eh, to kaga fitina ta bayyana ke zaka sai aka ce su ba su kira sallah ba. Amma wa yundabu lahunna al-iqama, amma an sunnanta musu an za su yi iqama idan za su sallah, za su tada iqama. Saboda shi kiran shi tada iqama akwai sassauta murya, kuma waɗanda suke nan ne ake tada musu, ake tada iqama, ba ana kiran na nesa ba ne ke zo. So ba daga sauti kamar na kiran sallah. Sunan al-adhan, sunnonin da suke a cikin kiran sallah su ya kamata mu tashi yanzu, kuma gaskiya lokaci yayi. Za mu cikin guda takwas ko tara, guda 11, bari mu faɗi ko guda biyu ne kawai sai mu tashi a kira sallah. Daga cikin sunnonin da aka sunnanta game da kiran sallah da wanda zai kira sallah, na farko shine an yuwajjiha al-mu'adhdhin al-qibla li'annaha ashraful jiha. Mai kiran sallah ya fuskanci alƙibla ne. Alƙibla ake son mutum ya fuskanta, gabas kenan ya kira sallah, ba ya kalli yamma ba ko ya kalli wani wuri, domin gabas ita ce mafi darajar nahiya. Haka ne. Na biyu, an yakuna al-mu'adhdhinu Tehran min al-hadath al-asghar wal akbar. Ya zama to mai kiran sallah yana da alola, sunna ne, an fahimta ko mustahabbiya. Mai kiran sallah ya zama to yana da alola, wato yana da tsarkin sa na hadasi ƙarami da hadasi babba, ma'ana bai tare da janaba, sannan kuma bai yana da alolarsa ta yadda ko da, amma ba wannan ke nuna cewa idan mutum ya kira sallah bai da alola kiran sallah bai ba. An fahimta ko? Ba a kiran, amma dai an fi so a sunnance ka zamanto kayi alola ne, sannan ka kira sallah. Sai ce fa yukrahu al-adhan al-muhdath, makaruhi ne, an karanta, an kyamaci kiran sallah wanda ke tare da hadasi. Wa adhan al-junub ashaddu karahiya, amma wanda ke da janaba an amar nashi ya fi tsanani. Wa al muhajir bin Funduq, yanzu ba mu hadisi da za mu dogaro da shi akan cewa an fi son sai kana da tsinke kira sallah. Sai ke cewa an samu hadisi daga al-muhajir bin Qunfuz radiyallahu anhu annahu ata nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan al-muhajir in ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa yabul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙatar sa na fitsari, yana fitsari, ya zo wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari, sai ya musallama, fa sallama alaihi, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, ce assalamu alaikum. Falam yurid alaihi hatta tawadda'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai maida mai sallaman ba, bai ansa mai sallaman ba har sai da ya dawo ya zo ya alula tukuna. Sun ma'tazara ilaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi excuse, ya excuse din shi, ce da Allah ka yi haƙuri. An fahimta ko? Sai ya ce inni Inni karihtu an azkura Allah azza wa jalla illa ala tahara. Abin da yasa ban amsa maka wasu da ina kyamatan in ambaci sunan Allah kuma bana da tsarki, ma'ana ina kyamatar in ambaci sunan Allah sai ina da tsarki sannan na ambata. Shi yasa bai an sami ma sallama na abin nan ba. Aw qala ala taharatin, rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito hadisin. Abu na uku shine an yu'adhdhina qa'iman, ana son mai kiran sallah ya kira sallah ne a zaune, a tsaye ba a zaune ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, um, an gani, um fanadi bis salati, ka tashi da kira sallah. Rawahu Bukhari, Muslim. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Abu na huɗu shine an yaltafi da bi unuqihi la bi sadrihi yaminan fi hayya ala salah wa yasaran fi hayya ala falah. Yace abu na huɗu shine ana son mai kiran sallah, sunna ce ta kiran sallah, idan ya zo wajen hayya ala sala ya juya da wuyansa ba da kirjinsa ba, ba ƙirjin shi ake sai ya juya. An fahimta? Za ga wani mai kiran sallah ya zo hayya ala sala zai juya ko hayya ala falah, to shi ma sunna ne. To amma idan mutum bai ba, ba laifi ba ne, saboda a wancan lokacin abin da yasa ake yin hayya ala sala da hayya ala falah hukuncin su ɗaya, wa ba afwan, wannan jiya wanda ake wajen hayya ala sala da hayya ala falah da sa hannu a cikin kunne a lokacin da ake kiran sallah, duk hukuncin su ɗaya. Duk dalili da yasa ake yin su, dalili shine domin sauti ya kai kowane nahiya sosai. Idan kana kiran sallan kana fuskantar gabas kawai, to idan ka zo ka ɗan karkata sautin ka yi nan, to wanda suke nan nahiyar za su jiyo sautin ka sosai ana kiran sallah. Haka nan nan ma idan ka karkata nan wajen nan ma wanda suke nan nahiyar naka su ma za su jiyo sautin kiran sallah. Shi ma kuma sa hannu a cikin kunne da ake rufewa, kai da kanka yanzu in kana magana, idan ka toshe kunne ka fi yin magana da ƙarfi sama da ka toshe kunne. An gane? Wani in kun je ku jaraba, idan kana magana idan ka toshe kunne za ka fi ɗaga sauti da ƙarfi sama idan baka toshe kunne ba. Shi toshe kunne yana taimaka ma mutum ya ƙara kuwa, ya ƙara sauti sosai sama da idan bai sa ba. To dukkan su dai manufar dukkan mubalaga ne, duka a isar ne abu ya yi nisa. To yanzu da Allah subhanahu wataala ya kawo mana wannan mukabbiratu sauti da ake da su yanzu, su ne public address system da ake da su yanzu, da yadda ko ka juya ko baka juya ba dai sautin dai iri ɗaya ne, ko ka rufe kunnen ko baka rufe kunnen in ma baka rufe ba dai ka kira sallan dai za ta kai dai inda ba kai ba ka kira ba. Dan haka sai malamai su ganin wannan dalili yanzu in ba a yi shi ba babu laifi, ba komai ba. An gani? Da haka in ka ga mai kiran sallah yana riƙe kunne, to yana bin sunna ce, yana da ladan wannan sunna. Mu da ba mu riƙe, ka ga wannan ta kuɓuce mana kenan. In ka ga mai kiran sallah yana juya hagu da dama, yana bin sunnan ne, amma ƙin yin ba bai toye kiran sallan ba, kuma bai toye ainihin ladan da ake ba ba. Wani dai falala ce kawai mutum ya bari. Ina fata an fahimci kyau. Akwai saura ka gaskiya lokaci yayi. Kila tunda su malam akwai yawan za su kwana biyu, kila akwai yawan sati mai zuwa mu samu damar mu ci gaba daga kan na hudun nan da mu karanta hadisin ba, sai mu tashi akan shi, sai mu ji hadisin da shi Aba Juhfa ya ruwaito cewa gashi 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 gashi. Muna fata muna karanta daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskure da muke kuma Allah ya shafe mana. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala, su chief imam da suke tafiya da suke shirin yin tafiya, muna fatan Ubangiji Allah ya kai su lafiya, Allah kuma ya sauke su lafiya, Allah ya sa su ibada karɓaɓɓa. Muna fatan Ubangiji Allah kuma ya sa darussa da za su koya da kuma za su koyar a can, Allah ya sa ya amfani musulunci da musulmai baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya da juriya a wajen jagoranci na wannan masallaci da sauran masu taimaka masa baki ɗaya. Na'am.
Akan samu ƙaruwa.
Na?
Wanda samu ƙaruwa na haihuwa a cikin da a samu sai sunan.
To masha Allah, mala ya ce akwai wanda suka samu ƙaruwa. Muna fatan Allah ya sa in ma ba shi ba ne dai Allah ya raya, Allah ya ɗaya ba, kuma Allah ya sa cikin musulunci ne. Akwai dan uwa Alhaji Buhari kusan na kaman oke a ya zo a shi. To muna da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana da mu baki ɗaya masu albarka. Muna roƙon Allah, akwai Sheikh Sa'id da Allah ya masa rasuwa yau, Imam na SMC. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, Allah ya ramshe shi, Allah ya sa ya huta. Iyayen mu ma da suka rasu kwanakin nan da wanda suka rasu da dadewa, Allah duk ya musu rahama, Allah ya sanya su a cikin rahamarsa, ya lulluɓe su da tausayinsa.
Allah mu roƙonka in ta mun ta zo, Allah ka samu cika da kyau da imani, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka ƙara kawo mana ci gaba, ya Allah, a wannan masallaci fiye da kowa yake zato, ya Allah. Kuma Allah ka wanzar mana da zaman lafiya da kuma ci gaba da kwanciyar hankali a wannan masallaci. Ya Allah, mu roƙonka ka ƙara kawo mana ci gaba da wanzuwan zaman lafiya da haɗin kai a wannan masallaci. Ya Allah, mu roƙonka, akwai garkuwa da shi ma ma'aikacin masallacin nan ne, wannan sanar ɗazu aiko in ce ɗazu ya faɗa. To akwai wani bawan Allah muna tare da shi, shi ma an sace ƴan uwan shi. Muna fatan Ubangiji Allah ya kuɓutar da su, da su da dukkan wasu musulmai da suke cikin wannan bala'i, Allah ya kuɓutar da su baki ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari, kuma Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.